Ya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashi, sallallahu alaihi wasallam, manzansa ne. Salati da aminci tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya turo da manzanni tun daga kan Annabi Nuhu zuwa Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada. Aikinsu shine su kira mutane zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba. Baki ɗayansu Allah ya turo su ne don wato ainihin a bauta masa shi kaɗai. Allah ice: "Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha." Mun shar'anta a gare ku, ya ku al'umar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, waɗanda muka saukan muku da Ƙur'ani, mun shar'anta muku addinin da za ku yi shine irin ma wassa bihi Nuha, irin addinin da aka yi wa Annabi Nuhu, manzo na farko, wahayi da shi, wallazi auhayna ilaika, da kuma addinin da shine dai addinin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, ya Muhammadu, wa ma wasaina bihi Ibrahima, shine dai abin da muka yi wa Annabi Ibrahima wasici da shi, wa Musa da Musa, wa Isa da Annabi Isa. Menene abin da muka yi musu wasici da shi? An aqimud dina, ku tsaida addini, ku tsaida tauhidi a ban ƙasa, wala tatafarraqu fi, kar ku rarraba cikin addini. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, yana yi wa mushrikai girma abin da kuke kiransu zuwa gare shi na kaɗaita Allah da watsi da ababen bauta waɗanda ba Allah ba. Wannan yana wa mushrikai gingirin su ga cewa ya za a yi su bar addinin iyaye da kakanni, addinin bautar alloli da yawa, a koma bauta wa Allah shi kaɗai. Kabura ma tad'uhum ilayhi, Allahu yajtabi ilaihi man yasha. Sai dai Allah maɗaukakin sarki yajtabi ilaihi, yana zaɓa ya zuwa ya wato ya azdatar da mutum da tauhidi, man yasha'u, wanda ya ga dama, wa yahdi ilaihi man yunib, kuma yana shiryar da wanda ya so ne yayi da'a a gare shi. Duk yanda kuka kira mutane zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, babu wanda zai karɓa sai wato ainihin wanda Allah ya zaɓa. Babu wanda zai yadda ya ringa ɗa'a ga Allah sai wanda Allah ya zaɓe shi. Shi isa Allah ice da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "La tahdi man ahbabta", ba kai kake shiryar da wanda kaga dama ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shine yake shiryar da wanda ya ga dama. Duk yanda ka kira mutane zuwa ga shirya, sai in Allah ya yarda su gane. Idan kuwa Allah izana su a cikin batattu, haka za ka yi iyayenka, ka tsayar musu da hujja, su ƙi fanɗare, su je gaban Allah ya ƙona su. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani cewa babu makawa, dole ne bawa ya sani cewa musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine kaɗai addinin da Allah zai karɓa, don kuwa shine addinin da ya shafe shari'o'in da suka gabace shi baki ɗaya. Duk wanda bai yi imani da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, bai yi da'a a gare shi ba, ya mutu yana kafircewa manzon Allah, to ya mutu kafiri, kuma zai shiga wuta, idawwama a cikin wuta, ba zai fito daga cikin ta ba. An yi ruwayar hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: "Law kana Musa hayyan", da A ce Annabi Musa yana raye, ma wasi'ahu illa ittiba'i, babu abin da zai kuɓutar da shi a gurin Allah sai dai yayi mini da'a. Da a ce Annabi Musa da Annabi Isa suna raye, suna zaune a duniya, da babu abin da wato ainihin zai kuɓutar da su sai kawai su yi ɗa'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan shine abin da yake kan Annabi Musa, to yaya masu ƙaryar su mabiya Annabi Musa ne? Yaya masu ƙaryar su mabiya Annabi Isa ne? Idan da Annabi Musan da Annabi Isan ba za su tsira a gurin Allah ba sai sun yi aiki da shari'ar Allah, da Annabi Isan yana raye, haka da Annabi Musan yana raye, haka Annabi Isa in ya dawo shi ma babu abin da zai kuɓutar da shi sai da'a wa manzon Allah. To yaya wanda yake ƙarya da'a ga wa'annan annabawa? Lallai shine mafi cancantar yayi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rungumi addinin musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, yayi riko da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa wanda bai yi imani da Annabi ba a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kamar ya ƙaryata sauran manzanni ne baki ɗayansu. Babu yanda za a yi ka ƙaryata manzan Allah kuma ka ce kana kayi imani da Annabi Musa, ko ka ce kayi imani da Annabi Isa. Haka wanda ya ƙaryata Ƙur'ani, to ya ƙaryata littattafai ne baki ɗayansu da Allah ya saukar. Bayan da za a yi wanda ya ƙaryata Ƙur'ani ya ce ya yi imani da Attaura da Injila, wannan ba zai yiwu ba. Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, ka tuna lokacin da muka riƙe alƙawari, muka yarjejeniya da sauran annabawa, lama ataitukum min kitabin, duk da abin da na baku na littattafai, wa hikmatin, da kuma hikima, thumma ja'akum rasulun, bayan haka kuma sai na turo wani manzo, musaddiqul lima ma'akum, yana gazgata littafin da na saukar muku da abin da kuka zo da shi, wanda shine Muhammadu dan Abdullahi farin jakada, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, kun ɗauki alƙawarin cewa za ku yi imani da shi kuma za ku taimaka mar wajen da'awa. Qala wa qala a aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri, kun tabbatar da wannan, kun yadda kun riƙe alƙawari a bisa wannan. Sai mato ainihin manzanni baki ɗaya ƙalu suka ce aqararna, mun tabbatar, mun yadda, mun ɗauki alƙawari. Qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Annabi Allah ice to ku shaida, ni ma ina tare da ku a cikin wato ainihin masu shaida wannan alƙawari, cewa da wani manzo a cikin ku yana raye zan turo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowane manzo ya yadda zai imani da shi kuma ya tallafa masa cikin da'awa. Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Allah ice wanda ya juya baya dangane da wannan yarjejeniya, wannan shi yana cikin wa'anda suke fasikai. Wanda yayi kafirce wa manzon Allah, babu yanda za a iya ce yayi imani da ɗaya daga cikin waɗannan manzanni a saurare shi. A wani waje Allah ice wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, mun saukan ma da littafi da gaskiya wanda shine Qur'ani, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gazgata abin da yake ya gabace shi na littattafai da Allah ya saukar. Allah ice minal kitabi, na daga littattafai, wa muhaiminan alai, sannan Qur'ani ya tattare duk abin da yake cikin littattafan da suka gabace shi. Allah ice fahkum bainahum bima anzalallah, ya Muhammadu kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar maka, wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqq, kar ka bi soye-soyen zuciyar mutane, ka bar abin da ya zo maka na gaskiya a cikin Qur'ani. Allah ice wato ainihin wa iz qala Isa ibn Maryam, ka tuna lokacin da Annabi Isa dan Maryamu yake cewa wato ainihin ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, ya ku banu Isra'il, ni dan aiken Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, ina gazgata abin da ya gabace ni na littafin at-taura da aka saukar wa Annabi Musa, wa mubashiran bi rasulin, sannan Ina muku bishara da wani manzo ya ati min ba'di, da zai zo bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, sunansa Muhammad Mahmud sallallahu alaihi wasallam. Yaya za a yi, ya ku taron Kiristoci, ya ku taron Kiristoci, ya akai kuka yi imani da wato ainihin imani da Annabi Isa ya da Attaura, kuma kuka yi imani da Attaura, amma kuka kafircewa bishara da Annabi sallallahu alaihi da Annabi Isa yayi ta zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Afatakfuruna bi ba'dil kitabi, afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Yanzu sai ku ringa imani da wani sashin littafi, ku kafircewa wani sashi. Dama haka Allah ya zarge su da Yahudu da Nasara, suna ɗaukan abin da yayi musu ne a cikin littafinsu su yi watsi da kuma wanda bai musu ba. Da ya musu wato ainihin cewa ya yi imani da Attaura ta Annabi Musa, sai suka yadda da wannan saboda ya yi musu daɗi. Amma da ya musu bishara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka kafirce. Allah ice: falamma ja'ahum bil bayyinati qalu haza sihrun mubin. Lokacin da annabi ya zo musu da wato ainihin bayani na gaskiya da dalilai da suke nuna annabtinsa da manzanci, kawai sai suka ce a wannan ai wato ainihin sihiri ne, wannan boka ne, wannan ɗan duba ne, ba za mu saurare shi ba. Allah ice: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba? Wane ne yafi kowa zalunci fiye da wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta wa Allah, wa huwa yud'a ila al-islami, lokacin da ake kiransa zuwa ga musulunci? Allah ice: wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai ne. Allah ice: yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Abinda kadai suke nema shine su bice hasken Allah da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Wal Allah ko zai cika haskensa ko da kafirai ba sa so. A gaya wa kafiran Sweden, a gaya wa arnan duniya cewa ƙona Ƙur'ani da suke yi, cewa farwa musulmi da suke da kisa a masallatai da guraren ibada, ka gaya wa Isra'ila hari da suke kai wa Falasɗinawa suna so su ƙarar da su. A gaya wa Yahudawan duniya cewa hare-hare da suke kaiwa wato ainihin masallacin Ƙudus, suna hana masu sallah bautar Allah. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna nema ne su bice hasken Allah, su bice hasken musulunci, su bice hasken Qur'ani da bakunansu da hannayensu. Suna ciyar da dukiyarsu ne saboda su bice hasken Allah. Allah ice: wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah kuwa zai cika haskensa ko da kafirai, mushrikai, Yahudawa ba sa so. Allah zai cika haskensa ko sun ƙona Ƙur'ani, ko sun kashe musulmi, ko sun yi katun ɗin manzon Allah a Faransa sallallahu alaihi wasallam, ko da Macron ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da Yahudawan Isra'ila sun ƙarar da Falasɗinawa, ko da sun hana mai sallah ya sujjada da bautar Allah a masallacin Ƙudus, Allah zai cika haskensa. Allah zai tashi waɗansu mazaje waɗanda ba sa tsoron mutuwa, waɗanda suke son Allah, Allah ike son su, waɗanda Allah yarda da su, su ma suka yarda da Allah. La yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi, za su tsayu don hasken Allah i cika. Allah zai cika haskensa da irin waɗannan mazaje. Allah zai wato ainihin cika haskensa. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Ko da kafirai, mashirkai, maƙiya Allah ba sa so, Allah zai cika haskensa. Ya ku ƴan uwa masu girma, irin waɗannan ayoyi da hadisai suna nuna mana wauta da rashin hankali da cikar jahilci da fanɗarewa da lalacewar aƙida da wato.
Wato ainihin ƙarancin tunani da munafunci cikin addini irin na mutumin da zai ringa da'awar shi musulmi ne, amma yana kiran mutane zuwa ga mulmulewar addini, zuwa ga curewar addini guri ɗaya, zuwa ga cewa wai mu daina ƙin Kiristoci, mu daina ƙin Yahudawa, wai mu ɗauke su ‘'yan uwanmu ne, mu so su, su ma su so mu, wai a zo a zauna, wai a sha shayi a tebur ɗaya, abin da suke ce masa wato ainihin tasamuhul mu'taqad, wai mu yadda addinin su addini ne, wai mu yadda su ma bautar da suke yi bauta ce, wanda hakan zai kai mu zuwa ga mu ringa jin cewa watakila su ma in sun mutu sun je lahira za su iya shiga aljanna. Daga nan kuma sai mu fara jin cewa da mu da su fa kowa lalube ake a duhu, ba a san ba wane ne in ya mutu zai je lahira. Allah kuwa yana cewa wato ainihin inna dina inda Allahil Islam, addini kadai a wajen Allah shine musulunci, babu wanda Allah zai karɓa a gurinsa. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ice duk wanda ya ƙoƙarin yin wani addini wanda ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa masa ba, kuma in ya je lahira yana cikin taɓaɓɓu asararru. Allah ya sakawa shehun malami jagora a cikin wato ainihin kira zuwa ga tauhidi, Allah ya bashi kariya, shine wato ainihin Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi a Dutsen Tanshi. Allah isaka masa da alkhairi, ya tsaya a makoshin makiya Allah, ya tsaya a makoshin masu fanɗarewa koyarwar manzon Allah, na ya tsaya a makoshin azzaluman 'yan siyasa, ya tsaya a makoshin masu dakon shirka su shigo da ita cikin addinin musulunci. Wannan yasa suka yi conniving, suka danna shi cikin kurkuku. Yana cikin kurkuku bai taka musu ba, bai barar musu ba, kawai saboda ya ce wato ainihin ubangijinsa shine Allah. Da wannan damar ne masu kira zuwa ga aƙidar interfaith da suka ga yana kulle, muryar da take wato amo ta yi cara, ta tona asirinsu, ta yaye mayafinsu na shirka da suke ɗaukowa su shigo da ita cikin addini, da suka ga yana kulle sai suka wato ainihin ƙara yunƙurowa, suka dawo suna tallan wannan aƙidar da wani salo da sababbin fuskoki, suna ƙoƙarin su nuna wa musulmi cewa lallai mafita ba shine mu yadda da Kiristoci, wato ainihin mu yadda addini suke kamar yadda mu ma addini muke yi. Suna ƙoƙarin rikitar da mutane, suna ƙoƙarin rufawa wato ainihin kura fatar akuya. Daga cikin abin da suke ƙoƙarin yi na lalatar da tunanin mutane shine bawa aƙidar interfaith wata fassara wadda ba tata ba. Sai su ce wai abin da ake nufi da interfaith shine hiwarul adiyan. Wannan cin amana ne. Ka fassara interfaith da hiwarul adiyan, wannan cin amana ne. Hiwarul adiyan shine interreligious debate, hiwar debate kenan. Wancan kuma interfaith wani abu ne da yake daban-daban, sai ka zo za ka haɗe shi guri guda. A hiwarul adiyan shine abin da Ahmad Deedat yake yi, ya dirawa mushrikai, ya nuna musu gaskiya a cikin littafin da suke tunƙaho da shi, shine Bible, ya nuna musu gaskiyar addinin musulunci. Ita kuwa interfaith cewa ne wai ka yadda su ma Kiristocin addini suke kamar yadda kai ma addini kake yi, ka ajiye aƙidar ka ta alwala wal bara. Amma sai a ringa rudar da mutane ana cewa wai ai tasamuhul adiyan. Tasamuhul adiyan shine interfaith, hiwarul adiyan kuma interreligious debate kenan. Amma mu ƙyale su, duk ma kowane suna suka bashi, mu je a wannan suna din. Su da kansu sun yi tarjama wai me suke nufi da interfaith ne. Ga abin da wata daga cikinsu da suke ce mata barista wance ta ce ga abin da ake nufi da interfaith. Ta ce abin da ake nufi da interfaith shine ku zo, mu ma mu zo, mu tattauna, tattaunawa ta girmamawa tare da yardar juna. A nan wajen cuwacuwar take, tare da yardar juna shine ka yarda Kiristanci addini ne, ka yarda Yahudanci addini ne, tare da yardar juna. Sai ta ce a cikin wato ainihin cike da ƙauna, cike da ƙauna, wai ka so Kiristoci, Ka so Yahudawa cike da ƙauna. Za mu karanta ayoyin Allah mu ji Allah ya ce mu tattauna da su cike da ƙauna, cike da son juna, bisa abubuwan da suke iri ɗaya namu, irin wai inda muka yi alaƙa da su abinmu iri ɗaya ne, mu haɗu a nan wajen, wanda kuma a matsayinmu na bil'adama mutane za mu iya amfani da su kuma mu zauna lafiya. Ta ce a irin abubuwan da a matsayinmu na bil'adama za mu iya amfani da su mu zauna lafiya. Wannan shine tasamuhul adiyan. Ka yarda da addinin Kiristanci, ka yarda da addinin Yahudanci, ka daina ƙyamarsa yanda Allah ice ka ƙyamaci duk addinin da ba Musulunci ba. Ta ce wannan shi ake nufi da interfaith. Idan ka koma ka duba bidiyon da suke, saboda cin amana, sai ta ce wai ai kana ma yin interfaith baka sani ba. Kamar yaya? Ta ce kana cin kasuwa kai da arni, kana rayuwa da arni, kai mu'amala da shi, wannan ma ai interfaith ne. Da kanta kuma sai ta ce intercommercialization. Kaga cin amana. Interfaith yana maganar aƙida ne, shi kuwa ciniki, ciniki ka siya a gurin arni, arni ya siya a gurin ka, mu'amala ce kasuwanci, mu'amala ta zamantakewa. Za ku iya yin makotaka, ga gidanka ga gidan arni, kuma ka mutunta shi, kuma ka kula da haƙƙinsa, kar ka cutar da shi. Wannan a zamantakewa kenan. Amma aƙida, wai ka yadda addini yake, wai ka so shi, wai ku so juna, wannan ya saba wa koyarwar manzon Allah, ya saba wa abin da Qur'ani ya zo da shi. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kar ku riƙi masoya, aminai, majibinta lamari, min dunikum, daga cikin waɗanda ba ƴan uwanku musulmi ba. Allah ya ce la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum, ba sa ɗaga muku kafa ko kaɗan, burinsu shine abin da zai cutar da ku. Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, ƙiyayyar ku ta bayyana a bakunansu, ƙiyayyar mu ta bayyana a bakunansu. Ka duba yadda aka ƙona Qur'ani a Sweden ranar babbar sallah. Yaushe ne wani musulmi ya taɓa tara mutane ya ƙona Bible? Ina ruwansa da ƙona Bible? Ballantana ya ɗau Bible ɗin ya je bakin coci ranar Kirsimeti ya ce a nan zai ƙona. Shi fa wancan mutumin tare da yardar kotu a ƙasar Sweden kenan, da goyon bayan gwamnatin Sweden, ya ɗauki Ƙur'ani ya je masallacin Idi lokacin da musulmi suka taru suna Idi, ya yayyaga Ƙur'ani, ya kwashi wani fallansa ya goge takalminsa da shi, ya kunna masa wuta a gaban mutane. Kwanan nan shekaru ko biyu bata wuce ba, a Switzerland wani ya ɗauki bindiga ya je mutane suna sallah masallaci guda, i buɗe wuta i dinga kashe su. Kwanan nan Macron a ƙasar Faransa i zazzagi manzon Allah, aka yi katun na manzon Allah ana nuna wai manemin mata ne. Kwanan nan, a kwanakin nan da muke ciki, Isra'ila suna nan suna ta kashe Falastinawa. Allah yana gaya ma qad badatil baghdha'u min afwahihim, ƙiyayyar ku ta bayyana a bakunansu, suna furtawa su zagi Allah, su zagi manzon Allah, su zagi musulunci. Allah yana gaya mana shekara 1400 da ta wuce, amma ka tarar da wasu daƙiƙan musulmi a yau wai suna cewa wai ka so Kiristoci, wai ka zauna lafiya da su, wai ka so su, wai ka yadda addinin su addini ne. Allah yana cewa wato ainihin qad badatil baghdha'u min afwahihim, sai Allah ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar, abinda zukatansu suka binne na ƙiyayyarku shi yafi girma. Yanzu wannan mutumin da ya zo ya ƙona Ƙur'ani, abinda ya fito fili ne, abinda i binne a zuciyarsa, wallahi daga musulmin farko zuwa na ƙarshe da za a kwantar da su, zai iya bin su kaf ya kashe su. Duk wanda ya muku wannan, in ya samu damar ƙarar da ku, zai ƙarar da ku baki ɗayanku. Amma sai ya ga wani lalatacce ya ɗauko wai aƙidar interfaith, wai ita ike talla a cikin al'ummar musulmi, wai su yadda da Kiristoci. Yaushe ne? Yaushe ne? Lokacin da Annabi ma yake da ƙarfi a garin Madina, yake da ikon itashi runduna ya yaƙi kafirai, i nemi haƙƙin musulmi da musulunci, babu wani da ya isa ya lakuce wa musulunci wato ainihin.
Hanci a lokacin ma ya shiga yarjejeniya ta zaman lafiya shi da Yahudawa, sun ci amanarsa, sun ci amanar musulmi. Musulma ta je kasuwarsu sun mata tsirara. A wannan lokacin Annabi ya kore su daga garin Madina baki ɗayansu. Sai yanzu da baka da komai, babu abin da zaka iya in an zagi Allah, babu abin da zaka iya in an zagi manzon Allah. Abin da ya ma shaura kadai shine aqidar alwala wal bara, ita ma kake so ka barar da ita, ka kifar da ita a cikin al'ummar musulmi. Allah yana cewa wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah ice qad bayyana lakumul ayat. Allah ice mun yi muku bayanin ayoyi na makirci da ƙiyayyar arna a kanku. Allah ice in kuntum taqiluna, idan kuna da hankali kuna hankaltar zance, in kuma mahaukata ne ku, ku je ku ci gaba da soyayya arna. Kamar haka Allah yake cewa, Allah ice ha antum ula'i tuhibbunahum. Allah ice ya ku masu san arna, wala yuhibbunakum, su kuma ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kullihi, amma kuna cewa kun yi imani da littafin da Allah ya saukar wa manzon Allah. Allah ice wa idza laqukum qalu, idan arna suka gamu da ku a wajen meeting na interfaith din da kuke yi da su, idan suka gamu da ku, qalu amanna, za su ce mun yadda da addinin ku addini ne, muna son ku, muna kaza. Haka za su nuna muku lokacin da kuka gamu da su, lokacin da suke rayuwa a yankin ku suka san ba su da ƙarfi, haka za su nuna muku suna tare da ku. Allah ne yake yin bayani, ice wa idza laqukum qalu amanna, in suka gamu da ku a inda kun fi ƙarfin su a gurin, qalu amanna. Allah ice wa idza khalau, amma in suka juya baya suka ware daga su sai su, addu alaikumul anamila min alghaidi, sai su ringa cizon yatsan su, ina ma su samu dama su kifar da ku saboda kiyayyar ku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ice addu alaikumul anamila min alghaidi qul mutu bi ghaidikum. Allah ice ku gaya musu ku mutu da bakin cikin ku. Amma yanzu wasu lalatattun musulmi ba gaya wa arna suke yi mutu bi ghaidikum ba, a'a, suna ce musu ne muna son ku, mun yadda da addinin ku addini ne, mun yadda da kaza da kaza, mu zo mu tattauna da juna, wai cikin soyayyar juna da girmama juna. Ya la ilaha illallah, ya laha min balbala. Allah yana cewa qul mutu bi ghaidikum, ka gaya musu ku mutu da bakin cikin ku, amma wa'ancan suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce inna Allah alimun bi dhati sudur, Allah masani ne dangane da abin da zuciya take binnewa. Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, duk lokacin da wani abu kyakkyawa isame ku yana cutar, yana ɓata wa arna rai. Ko a ƙasan nan ka tsaya ka nutsu ka gani, duk lokacin da aka samu wani shugaban ƙasa musulmi, ka ga yadda abin ike ɓata musu rai, hankalinsu ya tashi, su dinga zage-zage, suna baƙaƙen maganganu. Ka duba duk lokacin da wani shugaban ƙasa ya ɗauki wata kujera ta minista wadda take wato ainihin da gwaɓi ya bawa wani musulmi, ka bibiye su kaga suna yin shiru, abin yana damunsu, suna zage-zage. Nan fasto fasto nawa ne suke ministoci, wasu sanatoci, kai mataimakin shugaban ƙasa Buhari da ya sauka ma fasto ne. Amma mu da Pantami ya samu kujerar minista ta communication, kaga zage-zagen da suka ringai da maganganu da suka dingai, ransu yana ɓaci. Allah yana cewa in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, in wani abu kyakkyawa isame ku, abin yana ɓata musu rai. Amma wa in tusibkum sayyi'atun, idan mummunan abu ya same ku, yafrahu biha, sai su dinga farin ciki. Ka duba matsalar Boko Haram da ta ringa ƙarar da al'ummar musulmi, ka bincika a cikin su murna suke, suna farin ciki, suna jin daɗi ana kashe musulmi. Matsala ta kidnapping, rashin tsaro, ka bincika su zaka ga daɗi suke ji. Ƙur'ani ne ike baka labarin su shekara 1400 da wani abu da ta wuce, sai ka tarar da wani daƙiƙi wawa yana ganin wai Ƙur'ani kenan bai iya ba, shi yana ganin a'a, ya kamata mu so arnan nan. Allah ice wato ainihin wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Allah ice wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a, Kuka kafu cikin yi wa Allah ɗa'a, Allah ya ce wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, umarnin Allah da shi kuke aiki, Allah ya ce la yadurrukum kaiduhum shay'a. Kaidinsu da haƙa ramin da suke yi ba zai cutar da ku ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Allah ya game sani dangane da abin da suke aikatawa. In dai kun bi Allah, kun yi haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a, to duk ramin da suka haƙa Allah zai birne, duk ƙayar da suka baza Allah zai tattara ta, duk ƙasar da kuka tara suka baje ta Allah zai tara ta, duk abin da kuka baje suka tara Allah zai baza shi, zai ringa taimakon ku. Amma shine ƙa'idar in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, sai ka ga wai mutum saboda lalacewa wai yana ganin bai kamata a kausasawa arna ba, ya kamata mu so su, ya kamata wato mu yadda addini suke. Allah kuwa yana cewa a cikin Ƙur'aninsa mai girma, Allah ya ce walan tarda ankal yahudu, Yahudawa ba za su taɓa yarda da kai ba, walan nasara, haka su ma Kiristoci ba za su taɓa yadda da kai ba, ko ‘yan interfaith maƙiya Allah masu wato ainihin ƙoƙarin ɓararwa da musulmi aƙidar su ta alwala wal bara, ku saurari wannan ayar idan kun yi imani da Ƙur'ani. Lan tarda ankal yahudu walan nasara. Ba cewa kuke yi a zo a zauna a tattauna cikin san juna da ƙaunar juna ba, to ko ka so su kai, ko ka ƙaunace su kai, ko ka yadda da addinin su addini ne kai, Allah ya ce lan tarda ankal yahudu walan nasara. Da Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bar addinin musulunci ka shiga nasu addinin, in ji Allah. Dan interfaith, wannan ayar ko dai ka baka yadda da ita ba, ka zama kafiri, ko kuma ka yadda da ita, ka daina son arna, ka daina cewa a yadda da addinin su addini ne. Ko kuma ɗin in kana so su yarda da kai, ka fita daga addininka ka shiga addininsu, in ji Allah, to lokacin ne za su yarda da kai. Qul inna hudallahi huwal huda. Ka gaya musu ya Muhammadu, shiriyar Allah ita ce shiriya. Wannan duk lokacin da ka gamu da arni, za a yi tattaunawa ta aƙida, abin da ake nema ka gaya masa kenan. Qul inna hudallahi huwal huda. Shiriyar Allah ita ce shiriya, ku faɓatattu ne. Ba wai ku tattauna wai cikin soyayyar juna ba, wai cikin yarda da juna ba, wannan Allah yake nema ba. Qul inna hudallahi huwal huda. Allah ya ce wal inittaba'ta ahwa'ahum. Ya kai Muhammad, in ka bi soye-soyen son zuciyarsu, sun zo ma wai a zauna tare a so juna ai kaza, ka yadda. Ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo ma na ilimi, Allah ya sanar da kai halin su, to malaka min Allah min waliyyin wala nasir. In Allah idan ƙika, baka da wani majibincin lamari ko wani da zai taimake ka ya ƙwace ka a hannun Allah ranar alkiyama. Fatanmu shine Allah ya shiryar da mu. Allah, duk wanda ya kudunduno wata mummunar aƙida zai shigo da ita cikin al'ummar musulmi, Allah ka tona asirinsa a gane shi. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah, wanda yake yi dan Allah, yake kira zuwa ga addinin Allah dan Allah, yake kira zuwa ga koyarwar manzon Allah dan Allah, Allah ka taimake shi. Allah, wanda yake da wata manufa da son zuciya, Allah ka tona asirinsa, ka nuna wa mutane shi su gane shi, kar ya batar da al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, idan mai shiryuwa ne kuma, Allah ka shirye shi. Allah ka ganar da mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.